Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a kodayaushe a wato YouTube channel ɗin nan tamu. So a gurguje, wannan bidiyo ne da na yi shi wato domin VIP member ɗina, but still zan sa muku wani abu wanda kuma a ƙarshe zan yanke bidiyon ya zama da cewa su kaɗai ne za su samu access da yadda za su ringa amfani da news wajen duba shi da ganin ina ne ma direction ɗin kasuwa da yardar Allah. So now a yau muna da news kusan guda nawa zan ce muku? Wannan shi ya haɗu da wannan da wannan duka a waje ɗaya, wannan guda uku. So duk lokacin da waɗannan news ɗin za su fita, akan samu low volatility a cikin market, wato dukkan wani abu da ya danganci US dollar kamar gold, euro USD, irin su euro USD, irin su euro USD ko so irin su euro USD, GBP USD, GU kenan ko, sannan sai kuma irin su USD JPY, USD JPY, USD JPY da USD CAD, USD CAD, USD CAD. Dukkan waɗannan da wasu ma dai, duk wani abu da ya danganci USD da ta shigo daga ciki, akan samu volatility a cikin waɗannan abubuwan. So news zai yi lokaci daidai ƙarfe 1:30, wato na rana za a yi wannan news ɗin. So duk lokacin da ko CPI, yana ɗaya daga cikin news ɗin da na sha faɗa wa VIP members ɗina, news ne wanda yake janyo wa kasuwa hautsinewa. A kasuwan za ka san me strength ɗin dollar, kuma menene news dangane da dollar, kuma me ake ciki dangane da America gabaki ɗayanta. So akwai wannan shi ma wanda za a zo a yi, akwai rate statement, akwai na GBP wanda Verily Speaks ne wannan. Wannan speech ne wanda ake yi na wato maganganu. Sannan akwai CAD wanda za a yi shi ƙarfe 3. Wannan wato abu ne shi ma news mai matuƙar bawa volatility a market. Duk wani abu da ya danganci CAD, Canadian dollar kenan ko USD CAD, kaga wannan Canadian dollar kenan. Wannan shine CAD. Duk wani news da ya taho akan CAD, irin waɗannan sukan janyo wa market very very influence. Yakan jawo market ta ringa yin up and down, ko ga cewa market ɗin tana yin ƙasa ko kuma mu ce tana yin sama. Tafiyan nan na sama ya danganta, 200 pips za a tafi or how many pips, or 300 pips or even 500 pips, sometimes 100 pips. So dukkan waɗannan abubuwa suna faruwa a dalilin waɗannan news ɗin. Abin da ya kamata ka yi as a trader shine, idan ba ka da ilimi akan news, ba ka da ilimi akan trading ɗin shi, kafin wannan lokacin da kamar 2 hours ko kuma mu ce 1 hour, za ku ga market ɗin ta fara reaction, ta fara zuwa. Let's say kana trading euro USD, wato euro USD ko, idan kana trading ɗin ta, let's say market ɗin is going down, za ku ga still tana going down ɗin nan more better, ko kuma mu rinka samun influence, ko kuma mu ce wannan mu zana shi a matsayin support and resistance ne. So what will happen is that is something very very important that you should know. Hakan shi yake faruwa dangane da market, wanda abu ne wanda dole ne sai kun san da su, kun gane musu, kuma Allah ya taimake ku sai ku kuna samun nasara akan wannan abu. I'm sorry, I will come back. Let me do something. Okay, so kamar yadda nake bayani, idan ba, let's say kamar wannan ne support and resistance, market ɗin takan zo nan ko kuma ta ƙi zuwa daidai nan, ta zo ta daki nan wajen, sai ku ga market ɗin tana ƙoƙari ta dawo nan, ta ranging around this place, ta yin haka, sai ka zo kaga ta ƙara zuwa nan, sai ka ta ƙara dawowa.
So a lokacin news babu wani kalan support ko kuma resistance da ake respecting at that very moment. Dukkan waɗannan abubuwa ba abubuwa ne ba ne da they should be respected because of kowa ana jiran wannan news ɗin. Wasu kuma suna da rumors akan ina ne direction ɗin kasuwa, me zai faru da kasuwa, kuma meye mutane suke kallo dangane da kasuwa. So waɗannan red ɗin su muke nufi da high impact. Duk inda ga wannan red color ɗin, ma'ana news zai fita, akwai shine ake kira da high impact. Na faɗa muku, idan kana so ka zama cikakken trader a kodayaushe 100%, sai ya zama na cewa a kodayaushe idan ka tashi da safe, you check your economic calendar, kai applying waɗannan abubuwan. Sannan let's say ko kana using high impact ne ko kana using low impact. Idan ba ku manta ba, na faɗa muku cewa idan kana so ka sanya wato high impact ko low impact, akwai yanayin da ake. Kun ga idan ka zo ka taɓa wannan shi abin nan, wannan wajajen, wato wannan wajen, idan kana amfani da Forex Factory kenan, wato wannan kamfanin, bayan kun yi creating account naku, wanda na yi bayani akan bidiyo na a YouTube, za ku yi duba ku gani economic calendar da yadda mutum zai applying ɗinta. So now idan kana so za ka yi kai adding ɗin wannan ma. Idan muka yi adding ɗin shi, za ku ga cewa ya ba mu wasu. Sai mu applying filter ɗin nan, kun gane, sai mu applying ɗin su. So idan muka yi applying filter ɗin nan, zai kawo, za ku ga ya kawo mana medium impact. Waɗannan colors ɗin su suke nuna mana da medium impact. Wannan kuma shine wato labari dangane da news ɗin. Kun gane meye news ɗin yake cewa? Shine details. To shine detail. Akwai actual, akwai forecast, akwai previous. Na sha yin bayani sosai da sosai akan economic calendar, but mutane har yanzu suna samun misunderstanding akan menene economic calendar kuma yaya za ta a gane ta. So alal hakika akwai abubuwa da za su fita. Kun ga akwai bond. Wannan bond ɗin nan shine 10 years bond na wato wannan US 10 year bond. So shi ma news ne babba wanda yake fita. Alal hakika waɗannan abubuwa ne waɗanda ba za ka iya kai avoiding ɗinsu a market ba. So now ku na gama da ku yan free, yanzu zan tsunduma a cikin wato VIP ɗina in nuna musu yadda ake trading wato waɗannan news ɗin, wanda kuma da yardar Allah, muddin ka samu strategy akan yadda za ka yi trading ɗin news ɗin nan, ko da shi kaɗai ka tsaya wa forex market kawai shi kaɗai, insha Allahu ina da ma guarantee cewa you will be making 85% win rate always. 15% ne kawai ba zai tafi da kai ba. Abinda za ka yi amfani da shi a nan, sai kana using 0.5 per news. So da yardar Allah, your win rate will be 85%, your loss will be 15%. Saboda abin da yasa nake cewa sometimes zai iya zuwa har up to 95 ma, bai baka faɗi 50% ba, ko kuma mu ce 90, bai baka faɗi 10% ba. But akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda zan yi bayanin su akan news, waɗanda duk waɗanda suke VIP ɗin za su samu romon wato wannan yadda a trade news nan da kuma yadda yake da kuma me yasa mutane da kuma meye in kasuwa ta yi reacting da ake binta kuma da ake samun kuɗaɗe. So insha Allah ban fara yin live video akan waɗannan abubuwa ba, but very soon zan fara yi muku live video. So ga waɗanda suke so shiga wannan VIP ɗin kuma su samu access da wannan video ɗin, is 50,000 naira only muke ansa forever mentorship. Babu wani kuɗi da za a ƙara tura mana bayan ka ba da wannan 50,000 naira ɗin. Zan koya ma forex. In you are a beginner, za mu starting from scratch har sai na ga cewa ka zama professional trader insha Allah. Sannan kuma zan saka a cikin mentorship class nawa wanda is still ongoing on. Mutane da dama suna joining kuma muna samun feedback, alhamdulillah, mutane suna ansan wato waɗannan abubuwa. So now yanzu zan focus akan VIP ɗina, akan ta yaya su kuma za su yi reading wannan news ɗin. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan yi bayani akan VIP ɗina, akan yadda za su yi wannan abin. So ku kuma kada ku manta ku yi subscribing na wato wannan YouTube channel, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Until then, happy trading, bye bye. Masha Allah. Okay, so a gare ku VIP ɗina.